Kai jama'a, na jima ban ga rashin adalci irin wannan ba. Ya za ka ci a ce da matarka bayan ka fita neman halalinka ko a kira ka a ce wai matasa sun danne ta, sun sa mata fetur, sun kunna mata wuta, ta mutu har lahira? Kuma wai duka hakan ta faru ne sanadiyar kawai suna zargin wannan matar taka da wai ana tunanin wai tana satar yara, bayan babu hujja. Saboda duk rahotannin da suke fitowa daga bakin mutane, zaka ji wai suna cewa wai ana zargin ta da tana satar yara. To in ai mahukunta ya kamata ku ba dama su yi bincike su tabbatar da tana yi ko ba ta yi. Kuma in ma misali tana satar yara, shin ta cancanta a yi mata irin wannan kisan? Ku ɗauko mashin ku ƙwace ta daga hannun, kamar ma daga hannun 'yan sanda na ji labari wai an ce wai ko an ƙwace ta ne ko makamanci haka, sannan ku zo ku sa mata wuta, ku ɗora mata mashin, ku kunna mata wuta. We are not living in barbaric time. Ko bugu da ƙari, addinin Musulunci ba haka yace ba, domin dukka da na fahimci 'yan wurin ma, bayan na je na karanci duka abubuwan da ke faruwa, na fahimci most of them, 80% of them musulmai ne. Zai fi wace doka ce ta baka dama ka aikata haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai a riƙa kai zuciya nesa, kuma a riƙa ba mahukunta dama akan wasu al'amuran da dama waɗanda kuma ba san me ainihin ya faru ba. Akwai wata mata wai da ake zargin ta da wai tana satar yara, bayan babu yara, babu evidence, babu na kusa da evidence ma, kawai kamar zargi ne fa ake yi fa. Kawai aka haɗu aka kamo ta aka danna mata wuta a nan Maraban Jos, Kaduna. Sunan mijin nata Aliyu. Ga ɗan bayaninsa takaitacce da za ku ji. Ko matar ma fa malamar makaranta ce, baya ga haka kuma wani wajen wa'azi take nema, hakan ta faru da ita. La haula wala quwwata illa billah.
Na ce ina cikin aiki, sai wani ya kira ni wata bakuwar namba da na daga, sai muka gaisa da shi, sai ya ce mun, "Kana da mata Ummul Khairi?" Sai na ce eh. Sai ya ce mun, "Ta ce NDC kake aiki?" Ya ce, "Kana NDC ne?" Na ce, "Ina malami." Sai ya ce mun, "To an samu matsala ba, kana ina ne?" Na ce, "Ina cikin gari." Sai ya ce, "To matarka ta zo da suna tana neman wani makaranta, za ta je wa'azi, amma mutane sun kama ta suna zargin ta ta saci yara." Ce ina da lafiya da yara. Na ce makarantar malamin ya kenan. Abinda na fara gaya mai, sai ya ce mun lallai haka ta gaya mai. Sai ya ce mun, to makarantar ba unguwar nake ba, amma ta tsaya tambaya, shine aka zo aka same ta haka. Sai ya ce mun wannan abu ba ƙaramin magana ba ne, ina da wakili. Ina ɗaga waya sai na kira abokina mai gidan kuma Sulaiman, shi ma mai unguwa ne. Sai na ce mai, kaji halin da iyali na take ciki. Sai ya hau mashin sai ya tafi. Yana tafiya sai na kira shi, sai ya ce yanzu ya zo, bari ga shi kan. Sai na sake kiran shi, sai ya ce mun, kai, Allah ya ai makaranta za ta je wa'azi. Sai na ce mai, eh, ina duba waya na yanzu, na yi masa lambobi, ba ni da lambar malamin su yanzu, amma bari in kira a je a samu malamin a mata bayani. Sai ya ce mun, to shikenan, babu damuwa, yanzu mutane sun yi yawa a wurin nan, bari ya yi ƙoƙari ya kira DPO a ɗauke ta a zo police station. Mun yi waya haka ci, sai na kira wata yayana wanda tana nan ƙasa tana zaune, na ce mata ga halin da nake ciki, iyali na gashi gashi, saboda mun zauna gida ɗaya da ita. Shine sai ta ce min, to bari yanzu ta yi ƙoƙari, ai malamin ma za a iya samun ta gida. Sai na ce ai tana wurin, ta ce bari ta kira ta. Sai na sake kiranta in ji ya ake ciki, sai ta ce mun ai ta kira malama, malama ta ce mata to bari ta kira Malam Umar, suna tare da shi ma, shi yake wa'azi a wurin, zai je wurin, suna station ko suna wurin. Nace suna tsallake. Daga haka ina cikin aiki, ba ni da mota, sai ce wannan ba ƙaramin abu ba ne. Sai ya ce kuma haka da sai na hau mashin daga Balale na zo kawo, ana kira na waya, ana ta kira na, aka ce a station, wannan abu ba mai yiwuwa ba ne. Sai na tare mai mashin, na ce nawa zai kawo da Maraba? Sai ya ce 2,000. Na ce mu je. Kafin haka na kira wani yayana wanda shi ne sanadiyar zuwa na nan.
Malam, a taƙaice dai sun kashe ta. Allah ya gafarta masa.
Sauka mashin.
Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta masa.
Akramakallah, kusan iya cewa wannan lamari a gaban ka ya faru na wannan lamari, kuma duk da ita ma kusan iya cewa ɗalibar ka ce.
Ai ba kusan ba, ɗaliba ta ce. Eh, ɗaliba ta ce, kuma a tare da taimaka mana da take da sauran makarantu, mu ne muka sata. Kuma ni ne nake wa'azi a Tasnul Iman, nake muhadara. To ƴan makarantar su sun taho, ƴan makarantar su sun taho. Ita kuma bata san wurin ba, ta zo ta samu wasu mata tana tambaya ina ne ake wa'azin nan na makarantar Malama Mardiya. Kawai matan nan suka sa ihu suka ce barauniyar yara. Idan barauniyar yara ne, ina yaran da ta sata? Da wasu yaran a gani?
Amma kai ta yaya aka ka samu labari aka zo ka samu matan?
Ai waya aka yi ma aka ce maza maza in zo wani sun gashi na an zo da ita. Na zo ba da shaidin cewa wannan malamin fa makarantar mu na Irshadul Umma da take kasan Maraba, mu tana daga cikin malaman da suke karanta a wurin. To da suka zo lokacin jifa yayi wa yan sanda sun yi ƙoƙari bakin gwargwado kan yawon su. Abin ya rinjaye su, an fi ƙarfin su. Nan take suka jawo ta, suka kashe ta, suka ɗauki mashin ɗina da na zo da shi.
A garin yanka ce ta?
Eh, garin mu cece ta. Aka suka ɗauki mashin ɗina suka ɗora akai suka buga wuta.
Yanzu da an ce ta an ƙona.
Ta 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 ta
Ya sunan mijin na lokaci?
Aliyu.
Dan wannan gari ne?
Eh, dan Maraba ne. Da ka je masallacin hijira kana gangarawa ga wannan. Dan haka wannan mata ɗalibar mu ce. In ɓarauniyar yara ne, to na yaran ta satan?
Babu.
Sakatar musu an ganta da yara biyu, yaran wa? Ina yaran su?
Da gaske ne ana cewa akwai ƴaƴanta lokacin da wannan lamari ya
Kwarai kuwa. Ƴaƴan da ƙanana sun zo lokacin sun ce da wuta.
La ilaha.
Saboda tsabar rashin bincike.
To muna kira ga dukkanin mahukunta da dukkanin waɗanda ya kamata a ce sun shiga cikin wannan al'amarin su yi bincike su tabbatar da An kwatanta adalci domin Allah Subhanahu wataala yana son masu adalci.